Rariya, rariya.
Ruwan ido, ruwan ido.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhaji Halilu, barka da warhaka.
Yawa, barka dai Alhaji.
Mun yi za mu haɗu yau, amma ba zan samu dama ba. Saboda ina cikin damuwa.
Me ya faru kuma haka?
Ɗana Abbati ne ya samu haɗari, yanzu haka muna asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Ina jin dai da sauƙi ko?
Ya alhamdulillah, ya dawo hayyacinsa yau ɗin nan.
To shikenan. Gani nan zan haɗo kan iyali na gabaki ɗaya mu zo mu duba shi.
To na gode. Allah ya kaku lafiya. Sannan Abbati, yaya kake jin dai ɗin har yanzu yana maka zafi kamar da an samu afuwa ko? Sannu, Allah baka lafiya.
Abokina da zai mun jagoranci zuwa wajen Alai Nasir, wanda zai taimaka min a cikin wannan al'amarin, shine ɗansa ya samu hatsari, yanzu haka ma suna kwance a asibiti. Za mu tashi yanzu gaba ɗaya mu je domin mu duba shi.
Shikenan.
Salamu alaikum.
Duk wanda na kusanta a rayuwata, ba na son ya yi min nisa. Zuciyata ta gagara samun nutsuwa. Ina so in ga fuskarka, domin idan ba haka ba zuciyata za ta iya bugawa.
Yanzu haka fa yana asibiti a kwance.
Ruwan ido.
Asibiti kuma?
Ruwan ido.
Wani asibiti, me ya same shi?
Ruwan ido. Ruwan
Ku turo min da adres ɗin, yanzu zan zo insha Allah.
Okay. Abbati, wace ce Fadila? Kuma menene alaƙa ka da ita?
Fadila, wallahi kawu babu komai tsakanina da ita.
Haka kace ko? Ba wata alaƙa tsakanin kai da ita. To shikenan. Idan ta zo za ta yi min bayani ita da kanta. Shikenan.
Ruwan ido.
Alhaji, ga mun ƙaraso amma ban san ina ne ɗakin ba.
Alhaji Halilu, kun ƙaraso? Eh, lamba 10. Ɗaki mai lamba 10. Eh.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan Soyayya ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan ya bi wancan ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Ruwan ido.
Ba shakka kin nuna min bani da iko a kanki. Ban isa da ke ba. Wata ta haife ki ai ta kira ki kun tafi. Ke da Allah gafara ta rufe min baki. Sun fara koya miki kinibibi da makirci da annamimanci. Shikenan ki je kawai tunda ka kika zaɓa ba komai. Za ki zo ki samu. Oho, ke kika sani dai. Duk dai wanda rai iwa daɗi ba kamar mai shi ba.
To bari ka ji in gaya maka. Billahi allazi la ilaha illa huwa zan ci mutuncinka. Kuma ina mai tabbatar maka yarinyar nan idan ta kuskura ta zo nan ɗakin ta ce ta zo gurinka sai na ci ubanta wallahi. Ko yar gidan uban waye kar ka ji da
Babu wallahi na faɗa miki ba budurwata bace, ba komai tsakanina da ita. Kawai dai tana ganin mutunci na ne.
Au, lalle Abbati yanzu ka tabbatar min baka da kunya. Kana so ka ce min duk maganganun da ta yi akan kunna Alhaji Musa na mutunci ne ba na soyayya ba? To Ubangiji Allah ya kawo ta kaga yadda zan yi da ita a nan ɗakin. Allah ya nufe ta da zuwa. Dai sai na haɗa ku na ci mutuncin ku.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Ni dai wallahi wannan farin jini ya ja min masifa wallahi.
Au, kana gadon asibiti ma ba za ka daina maganar farin jinin nan ba?
Ruwan ido.
Wallahi ba dan kar in hukunta ka a ɗakin nan ba. A ce ba ni da imani ba wallahi da ka ga yadda zan maka. Cewa za a yi ban da imani Qur'ani da na hukunta ka. In baka daina min zance farin jinin nan ba wallahi zan bata maka rai. Ka ji na gaya maka.
Wannan lamari yana bani mamaki. Abu sai ka ce almara, daga wannan sai wannan.
Ai kai ma da laifinka wallahi Alhaji Musa. Allah wallahi. Shi da yaron nan bai san inda yake ma ciwo ba. Shi ba sanin ciwon kansa yi ba, kuma ba ji yake ba.
Ai, komai a hankali ake bin shi, ba a warware matsala da ƙarfi. Amma ba komai, insha Allah komai yau zai ƙare. Akwai abokina da muka yi magana da shi har na gaya masa lambar ɗakin nan. Zan duba kada ya ɓata.
To. Babaruka, ya haƙuri ba kuka zaki ba. Mai masa addu'a Ubangiji Allah ya bashi lafiya kin ji? Mai ta addu'a Allah wadaran naka ilalace. Kai,
A'a baba, ki haƙuri, kar ki mishi baki, ki ƙyale shi tunda ya zaɓin ma kanshi haka. Ai shikenan.
Ki haƙuri mana Firdausi, ki daina kuka. Insha Allah za ki warke.
Dalla gafara malama, rufe min baki. Duk ba ke kika jefa ni a cikin halin da nake ciki ba? Na lura fa idan ina tare da ke zan ci gaba da shiga irin wannan halin babu adadi.
Haba Firdausi. Ki a wannan yanayin da ke ciki ma ba za ki haƙura ba? Yanzu dai dan Allah ki haƙuri, in Allah yadda za ki warke.
Ya ishe ku haka. Wai me yasa ku kullum sai faɗa kuke yi kaman kaji? Ya kamata ku zubar da wannan haukan naku. Ku taimaki mahaifinku a cikin halin da yake ciki. Idan kuna so ku daɗe da mahaifinku, lallai ku kasance masu sa shi farin ciki.
Ruwan ido, ruwan ido.
Dakta, kaga kuma dubiya ce kawai ta kawo mu. Amma cikin ikon Allah kuma sai gashi an samu wannan hatsari.
Haka ne, kasan kowane abu mujarrabi ne daga Allah. Amma a gode wa Allah, tunda abin Allah ya taƙaita, gocewa ƙashi ne kawai abin da ya faru.
To.
Sai a godiya ga Allah, tunda Allah ya taƙaita abin.
To amma likita, da alama tana jin ciwo sosai a kafar nan tata. Babu wani abu da za a iya bata domin ya rage mata zogin da take ji?
Alhaji kenan, kada ka manta shi fa ciwo shigarsa ce lokaci ɗaya, amma fitarsa sai a hankali. Dole ta dinga jin raɗaɗi, musamman ƙashinta aka taɓa aka gyara gunde goce. Duk abin da ya kamata mu yi mata mun mata. Insha Allah kuma da sannu za ta samu sauƙi ne. Insha Allah.
Allah ya sa.
Amin amin.
Allah ya maka gata, yan uwan ubanka masu daraja masu mutunci, amma kai baka san mutunci ba, sannan baka san mutuncin gidanku ba. Ka karya kimarka da yancinka a cikin garin nan, ka zama kamar kare, ka gagara riƙe zuciyarka da idanunka, saboda ruwan idonka ya cika yawa.
Ruwan ido.
Duk inda ka gani bunu-bunu kana fi. Ina amfanin irin wannan fi sabilillahi? In dai irin wannan ruwan idon ne, wallahi tallahi wasu matan sai ka mutu ma za a halicci sabon zubi. Ai Allah ba ruwan shi. A ce amma kowace ta wuce kai idanka na kai, ka kasa riƙe zuciyarka da idonka. Bunu-bunu duk inda ka ga mace ta gilma ko ta ɓarya aka ɗauro wa zani sai ka bi ta. Allah wata ran irin wannan halin naka kai dai Abbati.
Baba ki haƙuri, kar ki mishi baki, ki ƙyale shi tunda haka ya zaɓa ma kanshi. Ai shikenan.
Alhaji Musa.
Na? Alhaji?
Lafiya dai?
Kai nake ta ƙoƙarin kira tun da kuka ci mu kun shigo, na ji ku shiru.
Wallahi Alhaji, matsala aka samu ne.
Matsala kuma?
Ƙwarai kuwa.
Wace irin matsala?
Ai lokacin da muka gama waya da kai.
Eh.
Mun taho mun tafi muna hawa kafar bene. Kawai sai yarinya ta kafarta ta zame sai ta gurɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Raji'un. Abin da ya faru.
Ka ji na yi sanadi ko?
A'a Alhaji. Kar ma ka ɗora wa kanka wannan. Wannan ai kaddara ce. Idan aka ɗora wa bawa kaddara ai ba mai iya goge ta.
Haka ne.
Ai haka yake.
Amma dai gaskiya Alhaji, ban ji daɗin faruwa wannan al'amarin ba.
To ya za a yi? Haka Allah ya kaddara, haka ce kuma za ta faru. Ni
To yanzu ina za ka?
Zan koma can ɗakin da muke.
A to ai sai mu fara zuwa can ɗin.
To shikenan mu je ɗin. Ai ba a cewa kuma sha'anin sai dai Allah ya kiyaye.
Inna lillahi wa inna
Eh, to ya za a yi?
Kina ina ne? A jira ni a bakin reception na shigo da ke.
Kai? Amma Alhaji, abin ba na wasa ba ne ai. Daga zuwa dubiya sai wannan kadara haka?
Haba Alhaji. Sau nawa zan gaya maka ka bar wannan magana? Wannan ai kaddara ce, kuma kaddara ta riga fata. Ai sai dai mu yi addu'a kawai.
Haba Alhaji, wannan abun kaddara ne wanda Allah ya kawo. Ya za mu yi? Ai sai dai mu yi haƙuri mu yi addu'a.
Sannu yarinya.
Yawwa baba.
Amin. Ya kuwa wancan mai jikin?
A Alhamdulillah, ya samu sauƙi wallahi. Amin.
Alhamdulillah.
Amin. Na ƙara sauƙi.
Hajiya Mabaruka, ya mai jikin?
Da sauƙi, Sani.
Ina zuwa haka?
Wata ce zan shigo da ita.
To ai da kin kuma da sai in shigo miki da ita.
A ka bar shi na shigo da ita, yanzu zan dawo.
Ok, to shikenan, sai kin dawo.
Okay.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata, wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan, ya bi wancan, ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido,